An naɗa alƙalin ƙasa da ƙasa Nawaf Salam a matsayin sabon firaministan ƙasar Lebanon. China ta yi tir da matakin Amurka na sauya ƙa'idojin sayarwa ƙasashe abubuwan haɗawa domin ƙirƙirar wato fasaha ta AI. Wasu da ake kyautata zaton mawaƙan ISWAP ne sun hallaka manoma aƙalla 40 a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Shugaban ƙasar Lebanon Joseph Aoun ya naɗa Nawaf Salam a matsayin sabon firaministan ƙasar a Litinin ɗin nan, tare da ɗora masa nauyin tunkarar manyan ƙalubale da ƙasar ke fama da su a shekarun baya-bayan nan. Shi dai Nawaf Salam mai shekaru 71 a duniya ya kasance gogaggen jami'in diflomasiyya, kuma yana riƙe da muƙamin shugaban kotun wato hukunta manyan laifukan yaƙi ta duniya ICJ da ke birnin Hague na ƙasar Netherlands kafin ake naɗa shi a matsayin firaminista. Takararsa akan wannan mukami ta samu goyon bayan jam'iyyu masu adawa da ƙungiyar Hezbollah mai alaƙa da Iran, wadda ta samu gagarumin koma baya bayan yaƙin da ta gwabza da Isra'ila a baya-bayan nan. Ana dai kallon Nawaf Salam a matsayin mutum mai ilimi da ka iya wato taka rawar gani a Lebanon, kuma ana sa ran zai isa ƙasar a gobe Talata domin kafa sabuwar gwamnati. A nan kuma sabon shugaban ƙasar ta Lebanon Joseph Aoun ya tattauna a wannan Litinin da shugaban rundunar sojojin Amurka ta CENTCOM da ke yankin Gabas ta Tsakiya a game da halin da ake ciki kan ficewar sojojin Isra'ila daga arewacin ƙasar, kamar yadda yarjejeniyar tsagaita wuta da aka rattaba a baya ta tanadar. Dama dai a ƙarshen yarjejeniyar an tanadi cewa sojojin Lebanon za su wato marawa rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kudancin ƙasar, inda sojojin Isra'ila za su janye cikin kwanaki 60 daga ranar 26 ga wannan wata na Janairu. Haka zalika ita ma ƙungiyar Hezbollah za ta janye mayakanta daga arewacin kogin Litani, a to aƙalla a tazarar kilomita 30 daga iyakar Lebanon da Isra'ila, tare da kunce ɗamara ga dakarunta da ke kudancin ƙasar. A cikin wata sanarwa, fadar shugaban ƙasar Lebanon ta ce Mr. Joseph Aoun ya kuma tattauna da shugaban rundunar ta CENTCOM kan hanyoyin haɗin gwiwa tsakanin sojojin ƙasar da na Amurka. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. China ta yi Allah wadda da sabbin ƙa'idojin da Amurka ta gindaya kan sayarwa ƙasashe abubuwan da ake haɗawa domin samar da ƙirƙirarriyar fasaha ta AI, inda ta bayyana matakin na Washington a matsayin karya dokokin kasuwanci na ƙasa da ƙasa. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar kasuwanci ta China ta ce Amurka ta wuce gona da iri idan har ta aiwatar da wannan mataki nan da kwanaki 120 masu zuwa, domin ya yi hannun riga da ƙa'idojin cinikayya na ƙasashen duniya. A Litinin ɗin nan ce dai Amurkar ta gabatar da wani tsari da ya tanadi sabbin ƙa'idoji na sauƙaƙawa abokan hulɗarta mallakar abubuwan da ake haɗawa domin samar da ƙirƙirarriyar fasaha ta AI, tare kuma da hanawa abokiyar hamayyarta China damar samun sabbin fasahohi na zamani. Wannan mataki da ya fusata Beijing na zuwa ne mako guda kafin a rantsar da Donald Trump, wanda a wa'adin mulkinsa na farko ya tsaurara wa China haraji kan kayan da take shigarwa Amurka. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan ISWAP ne sun kashe akalla manoma 40 a ranar Lahadin da ta gabata a jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya, kamar yadda mahukuntan jihar suka sanar a Litinin ɗin nan. A cikin wata sanarwa, kwamishinan yaɗa labaran jihar Usman Tar ya ce mayaƙan ƙungiyar mai alaƙa da IS sun tara manoman da yammacin jiya Lahadi a ƙaramar hukumar Damba da ke gabar tafkin Chadi, inda suka bindige su har lahira saboda sabawa dokar da suka saka ta hana noma da kamun kifi a yankin. Galibin waɗanda aka kashe manoman wake da albasa ne da suka fito daga yankin Gwoza mai iyaka da Kamaru. Kuma tuni gwamnatin jihar ta umarci jami'an tsaron da ke yaƙi da ta'addanci da su gaggauta bin sawun 'yan ta'addar domin murƙushe su. Wata majiya a yankin ta shaidawa AFP cewa manoman da aka kashe sun zarta mutum 100. Kana kuma sun fuskanci wannan hukunci ne saboda karya dokar da ISWAP ta saka musu a madadin baiwa Boko Haram kuɗi domin sahale musu yin noma a yankin. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
An gaida Muhammad Tijjani Hassan da ya gabatar mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za a ji matakin mahukuntan jamhuriyar Nijar na neman ganin cewa kungiyoyi masu zaman kansu sun bayyana yadda suke samun kuɗaɗe da ma yadda suke kashe kuɗaɗen da suka samu daga taimako na ƙasashen ƙetare da cikin gida. Kana za a ji sakamakon taron da aka gudanar na ministocin tsaron ƙasashen tarayyar Turai a birnin Waso na ƙasar Poland. Sannan ana gudanar da taro domin ganin cewa an taimakawa ƙasar Siriya da yaƙi ɗaiɗaita bayan kawo ƙarshen gwamnatin Bashar al-Assad. Amma za mu fara daga Najeriya kafin mu kai jigo, bari mu ɗauko daga jihar Legas da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar, inda aka rantsar da Mojisola Meranda a matsayin mace ta farko da ke zama shugabar majalisar dokokin jihar mafi ƙarfin tattalin arziki tsakanin jihohin Najeriya. Bayan tsige tsohon shugaban majalisar dokokin Mudashiru Obasa bisa zargin rubda ciki kan wasu maƙudan kuɗaɗe. Daga Legas, wakilinmu Mansur Bala Bello na ɗauke da rahoto.
A wannan rana dai Obasa ya zama tsohon shugaba na wannan majalisa, inda aka kuma rantsar da Mojisola Meranda a matsayin shugabar wannan majalisa ta jiha. Wannan kuwa ita ce lokacin da take rantsuwa a matsayinta na shugaba a yammacin yau. Ga dai wakilin 'ya'yan majalisar a yayin da yake ƙarin haske kan wannan mataki da suka ɗauka.
The members of the parliament today.
A yau dai majalisar dokokin jihar Legas bisa dokar ƙasa ta ga ya zama wajibi ta sauya shugabancin Obasa da Mojisola, wacce ta kasance mataimakiyarsa a lokacin yana jan ragamar wannan majalisa. Kuma mun ɗauki wannan mataki ne bisa amincewar ilahirin 'ya'yan majalisar dokokin na tsige Mudashiru Obasa, wanda ya fito daga mazaɓar Agege.
The new Speaker of the House.
Ita kuwa sabuwar shugaba Mojisola ta fito ne daga mazaɓar Apapa a ƙwaryar Legas. To ko yaya mazauna Legas ke tattauna batun tsige Obasa? Ga sakatare janar na jam'iyyar APC da ilahirin mazauna Legas 'yan Arewa, Alhaji Umar Adamu Daura.
Wannan ba kuma ba ne illa rashin biyayya da kuma bin ka'ida na speaker. Ya daɗe yana ainihin yi wa wato shi gwamnan jihar Legas ɗin karan tsaye, duk abin da ya tura masa wanda ya shafi ainihin wato aikinsu na 'yan majalisu sai ya dinga takewa yana daƙile shi, ba zai gabatar ba a zartar a tattauna a kai da wuri. To abin har ta kai ga ya fito fili yana gaggaya gwamna ainihin wato maganganu na reni. To shine ainihin majalisar koli ta dattawa wanda ake cewa GAC, Governor Advisory Council ta jihar Lagos, suka yi karin shi gurin shugaban kasa. To wannan shine ibayu ya sa kaga su yan uwan shi suka ga cewa to mafi alkhairi shine da ya shafa musu kashin kaji, to gara ya ɗauki laifinsa.
Batun yau ba Obasa ke sunsunar kujerar gwamna a shekara ta 2027, inda na tuntuɓi tsohon kwamishinan jihar Lagos, Architect Kabir Ahmed Abdullahi, kan ko wannan yunkuri na Obasa ka iya kaiwa gaci.
To kasan wannan al'amari ne na majalisa. Majalisa kuma 'yan majalisa suna da to 'yan majalisa ne suka haɗu suka ce suna buƙatar canji kuma suka canja shugabanninsu. Eh, yana da 'yancin ya takara, ya kaga yanzu ya ƙara samun dama ta yin wannan takara, tunda babu wani ƙangin responsibility na jama'a a wuyansa.
An dai yi wa majalisar dokokin ƙawanya da jami'an tsaro da kuma ingiza wasu cikin motar shiga ba biya wacce aka kira da sunan Black Maria. Ana zargin Obasa da cin amanar ƙasa da kuma aringizo na kimanin kuɗaɗe sama da naira miliyan 90,000 daga watan Janairu zuwa watan Satumba na shekarar da ta gabata. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Yanzu kuma sai mu kai ga jigon rahotanninmu na wannan yammaci.
Muna da yi Najeriya, inda ake mayar da martani akan matakin da rundunar 'yan sandan ƙasar ta ɗauka, inda ta bayyana cewa ƙin taimakawa jami'an 'yan sanda a lokacin da suke gudanar da aikinsu ko kawo musu cikas laifi ne da zai sanya wanda ya aikata ya fuskanci tara ta kuɗin ƙasar ₦100,000 ko ɗauri a gidan yari. Shin wani tasiri wannan zai yi wajen kyautata aikin 'yan sanda, musamman dangantakarsu da fararen hula da ta ɓaci sosai a ƙasar? Daga Abuja, wakilin Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da rahoto.
Karuwar yawaitar zargi na cin zarafin 'yan sanda a bakin aikinsu da ƙoƙari na hana su gudanar da aikin kansa, musamman in batun kama waɗanda ake zargi da aikata laifuffuka ya taso da yakan shafi 'yan uwan wanda ake zargi, shine ya taso da wannan batu. Wannan ya sanya rundunar 'yan sandan Najeriya bayyana cewa ahir da irin waɗannan halayya da ba za su lamunta ba, domin dokar aikin 'yan sanda a Najeriya ta yi tanaji na hukunci mai tsanani akan duk wanda ya aikata irin wannan laifin. Amma mai dokar aikin 'yan sandan Najeriya sashi na 98 ya tanadar ne da ake magana ya tanaji tara ta naira 500,000 ko ɗaurin watanni 6 ga duk ɗan Najeriya da ya ƙi taimakawa 'yan sanda gudanar da ayyukansu, ko kuma da ya kawo masa cikas ko taimaka harzaka wasu domin su farma 'yan sandan. Barista Buhari Yusuf lauya ne mai zaman kansa da ke Abuja.
Wannan ba sabon doka ba ne, haka yake. To sai dai tsari irin namu na Najeriya da kuma ƙasashen da suke ƙoƙarin yunƙurawa a yanzu ba a kula da shi. Amma ƙasashe kamar su Amerika, su Germany, su Faranshi da sauransu, rashin taimakawa polis don ya yi aiki na hanawa ko na tsare ko kuma na kama wanda ya laifi, rashin yi mishi haka ba ƙaramin laifi ba ne. Yawancin ƙasashe nasu ya mafi hukunci irin namu.
Dangantaka dai ta daɗe da yin tsami tsakanin 'yan sanda da sauran jama'an Najeriya, duk da ƙoƙari na kafa kwamiti na musamman akan kyautata dangantaka tsakanin fararen hula da 'yan sanda a ɗaukacin jihohin Najeriya da masu yankunan ƙasar. An sha fuskantar hali na yi wa 'yan sandan taron dangi, tare ma da yi masa atire. To sai dai ga Imran Wadana, shugaban rundunar adalci ta Najeriya da ke fafutuka a irin waɗannan batutuwa, ya ce akwai buƙatar 'yan sandan su duba kansu tukuna.
Ba wai taimaka ma 'yan sanda ba ne ba a so a yi a ƙasar nan, amma ina amfanin baɗi ba rai? Sannan so da yawa ai mutane suna so su taimaka ma 'yan sanda. To amma so da yawa za ka iske in ka yi taimakon ma, daga cikin 'yan sandan wani zai je ya ba da labarin ai wane ne ya ce, wane ne ya ce, wane ne ya ce.
Zarge-zarge irin waɗannan dai lamari ne da ke sanya 'yan sandan ƙoƙari na kare kansu bisa abin da doka ta tanadar masu. Olumuyiwa Adejobi shine kakakin na 'yan sandan Najeriya.
This has been on. We're only trying to
Ya ce wannan ba sabon abu ba ne. Dama yana nan a dokarmu, muna ƙoƙari ne kawai na tunatar da kanmu tsarin da muke da shi. A yana nan cikin dokar aikin 'yan sanda ta shekara ta 2020.
Act 2020.
Shin wani tasiri wannan mataki ka iya yi na ƙara jaddada aiki da sashi na 98 a na dokar 'yan sandan ya tanadar? Har ila yau ga barista Buhari Yusuf.
An tada mutane ne, su ma kuma polis to sai su gyara duk wanda ya zo taimako, su rage mar wahalan aikin je ka zo gobe da sauransu.
'Yan sandan Najeriya dai na cikin jami'an tsaron da ke fafutuka na maido da martabarsu saboda zubewar mutuncin aikin a idon jama'a, mutuncin da akan ce madara ne. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Kan wannan batu na taimakon 'yan sanda lokacin da suke bakin aiki da abin da haka yake nufi ƙarƙashin dokokin ƙasar ta Najeriya, na tuntuɓi barista Mai Nasara Kogo, masanin dokoki a ƙasar.
To, ana nufin ƙara ƙarfafa muhimmanci ko kuma ƙarfin ɗan ƙasa a yanda ake tafiyar da harkokin ƙasa a jamhuriyar Najeriya. Domin idan ka ɗauki sashe na 12 sakin sashe na 1, ya ce dodon da ake matsafi a shugabanci shine talaka ko kuma ɗan ƙasa, wato sovereignty belongs to the people a turance kenan. Sannan kuma su 'yan sanda, muka ɗauki hurumin da tsarin mulki ya ba da, sashe na 114 zuwa na 118. To ya ɗora musu nauyi na tabbatar da tsaro na duk abin da ya shafi bil'adama tare da dabbobi da tsaro da tsire-tsire da komi wanda yake a doron ƙasa a jamhuriyar Najeriya, suke da wannan alhaki. To a nan tsarin mulkin Najeriya ya fito da wasu tanade-tanade. Muka ɗauki sashe na 15 sakin sashe na 5, ya ɗora wajibci ga kowa ya taimaka wajen yaƙi Da cin hanci da rashawa ko kuma abun da ba daidai ba. Sashi na 233 shi kan shi ya ɗora nauyi ga 'yan ƙasa su ƙoƙarin taimaka ma hukumomi. A ƙoƙarin taimaka ma hukumomi, wannan gudunmuwa ce wadda tsarin mulki ya fito da ita ta yadda su kansu jami'an tsaron za a iya taimaka musu. To amma dole sai sun canza halayen.
Irin waɗannan abubuwa kamar na ka ga mutum cikin jini ko wani abu, dama kamar a ƙasashe da dama dama wannan doka ne, ba za ka ga mutum a cikin wahala ka bar shi ba. Amma abin da zai ba wa mutane mamaki shine idan har ɗan sanda, kamar misali, abin da ya fi ƙarfin 'yan sanda a lokacin da suke aiki, ta yaya wa kai da baka da makami baka da komai za ka iya yin wani abu?
Abin da nake magana a nan shine wato dole ne a canza ruhi da da'a da tunani da kuma tsarin yadda suke tafiyar da ayyukansu su jami'an tsaron gaba ɗaya. Domin jami'an tsaro sun mai da kansu kamar kayan da suke sa kamar lasisi ne na a ci abin duniya. Sai ga jami'an tsaro na da hannun shi gefe guda, jira yake ji gwaram kawai ya faɗo ya zo da zandame mai wukashi, lokaci yayi da zai samu abin da zai samu na abin duniya. To dole ne su sun zama na tun an ba su horo da kuma atisaye su san cewa 'yan ƙasar su ne waɗanda za su riƙa yi ma aiki, wato ƙarƙashin 'yan ƙasa suke, ƙarƙashin jama'a ƙasa suke, ba wai su ne sarakunan da 'yan ƙasa za su riƙa mabauta ba. Da yawa mutum zai zo saboda kishin ƙasa ya ga abu ya faru, ya ɗauka ya je ya kai ofishin 'yan sanda ko ofishin wata hukuma, daga nan sai abu ya zama mashi ƙarfin kafa, ya zama shi ne zai riƙa jeren giya zuwa wurin yana ba da bayani, a ce sai ya kawo shaida, da kyar ma zai iya samu shi ya tsira da kanshi ma abun da ya yi domin taimako, domin gyara ƙasa. To saboda haka sai an ƙoƙari an dawo da wancan tunani da ake da shi a rubuce na cewa wai ɗan sanda abokin kowa ne.
Me ya kamata a ce hukuma ta yi ganin cewa abin da ya dace a nan shine a ƙasashe da suka ci gaba, idan har jami'an 'yan sanda aka kira su ƙarƙashin wani aiki, dole wasu 'yan sandan za su biyo su, wasu za su biyo su, yanda cewa ko ma wani yanayi ne 'yan sandan da ya kamata a ce dama ƙarfin su ya fi na mutanen da suke riƙe da makamai ko kuma suke neman su da wata husuma.
To a nan wurin wato gaba ɗaya aikin ne yake buƙata a yi mashi garan bawul. Kaga yanzu dan an ba dan sanda ƙarin girma, shine zai je ya sai ma kan shi kayan aiki, uniform da takalma da sauransu da ƙarin girma, shi zai je ya sai ma kan shi. To ya kamata a gyara. Idan ka ɗauki ƙasar Amurka da Jamus da Ingila da Faranshi misali, in ka ɗauka a nan wurin shi ɗan sanda shine jami'in tsaro na farko. Duk wasu jami'an tsaro guda 27 ɗin nan ƙarƙashin 'yan sanda suke dukansu. To amma a nan su ne su aka maida kamar butal a baya.
Barista Mai Nasara Kogo, masanin dokoki a Najeriya, kuma da aka muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci daga nan sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. A jamhuriyar Nijar, ministan kula da harkokin cikin gida na ƙasar ya buƙaci ƙungiyoyi masu zaman kansu da su cika ƙa'idar da ake buƙata na ganin sun ajiye dukkanin yadda suke kashe kuɗaɗe da ma wuraren da suke samun kuɗaɗe kamar yadda dokokin ƙasar suka tanada, ko kuma su fuskanci doka. Daga mai wakilin Musa Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Doka ce dai mai lamba 006 taron 20 ga watan Mayu na 1991 wadda ta kayyade ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ba na gwamnati ba da ake kira ONG ko kuma sauran ƙungiyoyi masu ayyukan ci gaba da ake kira AD. Inda ofishin ministan cikin gida da ke kula da ci gaban karkara ya yi tuni da tilashin da ƙungiyoyin suke da shi na gabatar da rahotonsa na ƙarshen shekara a gaban ma'aikatan ofishin ministan cikin gida na nan babban birnin Yamai da sauran jihohi da magundumomi kamar yadda dokar ta tanada. Omar Adamu shine shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da cin hanci ta Stop Corruption, wanda kuma wata ƙungiya da ya jagoranta ta kasance mai tantance ma'aikata na gari na gwamnati ko masu zaman kansu.
Mun diba kungiyoyi masu zaman kansu ko kungiyoyi na horon hula suna kawo nasu gudunmuwa ne wajen cigaban kasa, kenan kama ma gwamnati ne suke yi kamar da dokokin kasa suka tanada shi ko kuma dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya. To a cikin wannan abun ya kamata ake akwai kaman wayansu rajajeniya da gwamnati da kungiyoyi suke ɗauka, wanda wannan takardan shine ke gai nauyin da ya rataya akan gwamnati da nauyin da ya rataya akan kungiyoyi, da duk shekara 5 zuwa shekara 5 kuma wannan takarda ana canza ta.
Tun dai kungiyoyi da dama suka yaba wannan mataki da ma wa'adi da aka bayar har zuwa 31 ga watan Maris mai zuwa don ganin kowace ƙungiya ta kasance kan ƙa'idojin doka. Omar Sule shine shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR.
Saboda ƙungiyoyi masu zaman kansu ƙungiyoyi ne waɗanda suke samun tallafi da ɓangare da dama a ciki da waje. To ya kamata a san wannan tallafi da dama tallafi ne na talakawa. A san da waɗannan kuɗaɗe da aka ba su sun je ta hanyar da ya kamata zuwa ga talakawa, ko kuma wasu suka yi awon gaba da su, ko kuma.